Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na In Kaji Wane Ba Banza Ba. Kamar dai da wasu kan ce, in kaji wane ba wasa ba, ma'ana an yi gwagwarmaya mai tarin yawa, wadda shirin mukan tattaunawa, muna tattaunawa ne da wasu jajirtattu a wannan tarayya ta Najeriya a ɓangarori daban-daban, 'yan kasuwa ne, attajirai, 'yan siyasa, manya-manyan malamai na ɓangarori daban-daban, wadda a yau cikin yardar Allah mun yi babban kamu na bawan Allah, wato Alhaji Muhammadu na Bola, wadda na tabbatar a tarayyar Najeriya, musamman dai arewacin Najeriya, ba Kano kaɗai ba, idan aka ce Alhaji na Bola da ke Mandawari, to sanannen mutum ne wadda kusan ba sai an yi dogon bayani a kansa ba. Alhaji Muhammadu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko, al'adan wannan shiri shine mukan so mu ji takaitaccen tarihin bakonmu na wannan lokaci.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A takaitaccen tarihi na, ni na tashi a ni dan local government din Rimin Gado local government ne.
To, haka.
Na waye gari na samu kaina a Mandawarin Kano, ƙofar gidan Sarki Aminu Ado. Na'am.
To.
Eh, ci gaba koko?
To ai babu laifi, a ci gaba. Misali, yadda aka yi aka shigo Kano har aka samu kai a ƙofar gidan Alhaji Aminu Ado, wanda yanzu shi ne sarkin Kano.
To. Aminu Shine sarkin Kano ne.
Tun da ai tun lokacin watakila bai san zai sarki ba.
Wane mutum?
Kake Mandawari.
A nan gurin yanzu na samu kamar shekara 43.
43, na'am.
Ba wannan titin sannan.
Babu wannan titi na Mandawari.
Babu titi. Na Mandawari babu shi. Eh, to takaitaccen tarihi na anan shine na tashi a garin Rimin Gado. Na shigo garin Birni a sa'a. Ina ta gwagwarmaya ta tare da mai gidana Alhaji Ibrahim Mai Nama Mandawari. Tun muna yi da shi, muna yi da shi, har ta kai ta kawo zan iya cin gashin kaina. Ana gwagwarmayan har zuwa yanzu. Ta waƙa Shata, zare na nake ja bai taɓa tsinkewa Insha Allah.
Bai taɓa tsinkewa ba. Alhamdulillah. To Alhaji, ka san kamar yadda ka ce Alhaji Ibrahim shine mai gidanka na farko.
Na'am.
Shi ma din dan Rimin Gadon ne?
Gaskiya ne. A'a.
Shi ana aka ci karo da shi?
Shi haihuwar Ile Ife ne, amma ɗan nan Sudawa ne asalin mahaifinsa.
Asalinsa ba Kano ne shi ma.
Haka.
Haka. To Alhaji Muhammadu na Bola, ka yi suna ƙwarai da gaske, musamman a shekarun baya, duk da dai ka ambata ka ce har yanzu ma zaren naka bai tsinke ba.
Na'am. Sosai. Bai tsinke ba wallahi Alhaji.
Haka yake?
Haka yake wallahi.
To me sirrin?
Sirrin shine a daɗe ana yi sai gaskiya. Sunan Alhaji Muhammadu kenan, a daɗe ana yi Madamar za ka yi abinka da yaranka da waye, to yanayi yanda ya juya ka juya musu.
sai gaskiya. Haka, mai haƙƙi haƙƙinsa a bashi.
Mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Wanda ya fito ya tsaya ya yi maka ya jajirce, to kai ma sai ka jajirce a kansa.
A yi masa abin da ya dace.
Ko me ya dace za ka yi masa, sai ka yi masa. In kana ba wani ₦10, in ka ga wani ya jajirce, to ba shi 20.
To sirrin kenan.
Shine sirrin. Eh, wanda baka tauye shi ba, babu yanda za Allah ya dan kusan ma da abinka, sai dai a matsa ma da shi kusa da kai.
Alhaji Muhammadu, ya batun karatun boko?
A karatun boko ban yi ba ko na aji ɗaya.
Ko na aji ɗaya?
Ko na aji ɗaya.
To iyalai yanzu kamar ana da mata nawa?
Ina da mata biyu, ‘'ya'yana 20 daidai yanzu masu rai.
To baka yi karatu, ya batun 'ya'ya kuma?
‘'Ya'ya a yanzu haka ina da mutum uku a waje. A mutum biyar.
A waje? Mutum biyar a ƙasar waje.
Eh, ɗaya yana India, ɗaya yana China, biyu suna Maryam Abacha, ɗaya yana Uganda.
To duk suna karatu.
Domin ai ina da kishin ni ban yi shi ba.
Da kai Baka samu kayi ba.
Eh, ban samu na yi ba. Lokacin an samu sai iyayen su biya kuɗi masu cire mu, saboda ba sa son mai karatun bokon, domin suna ganin kamar wani abu ne wanda yake ba daidai ba.
Allah. Kafirci ne ma, haka ake faɗa a lokacin.
To saboda haka sai na taso na gani a cikin irin wannan yanayin, sai na ga bai dace in bar 'ya'yana a haka ba. A hakan yanzu ina da guda uku masu digiri na gida ma tukuna.
Suna gida.
Eh, ina da guda biyu wanda ɗaya ya gama India, ɗaya ya gama China. Ina da mutum biyar yanzu masu digiri. Ƙwarai kuwa.
A cikin 20 ɗin nan?
A cikin 20 ɗin.
Haka.
Eh.
To Alhaji Muhammadu na Bola, a kwanakin baya kamar yadda dai ni nake ta cewa, duk da dai ka ce har yanzu zaren ka kake ja, a faɗin Kano duk girmanta, duk yadda ta kai ta yi suna, kusan idan aka yi maganan Tsire.
Na'am. Na'am.
To kai kadai ake ji da shi, babu na biyunka.
Ai ka san ita Kano faɗi gare ta. Kai mai abun ba ka iya kuranta kanka ce sai kai ba. Masu saye su ne za su kuranta ka ko wani abu, amma ba kai ka kuranta kanka ba. Mutu na Allah ya kiraranta mu ai. Ba mu da wani daga cikin wanda za mu kiraranta kanmu yanzu cewa mu ne.
An riga an san kun yi suna, kun karɓu.
An riga an san mu, Ba mu da tallan kanmu a yanzu.
Ba sai kun yi talla ba.
Ba sai mun yi talla ba.
An riga an san kayan ku.
Insha Allah, alhamdulillah.
To shi ma anan zan iya tambaya, menene sirrin shin? Don a wancan ɓangaren ka ce kyautata wa yara da sauransu, shin naman ka daɗi ya fi na kowa ko kuma ya abin yake?
Har yanzu baka gano ni ba. Da ka gano ni, ba za ka dawo da cewa daɗi ya fi na kowa ba. Shi mai sayan shi zai ji sautin a yaya ka ji. Za ka iya sowa can ka so can, har competition ake a kayan maye.
Eh?
Har competition masu sayan suke yi.
To kamar yaya?
Competition, za a so na wani, a so na wani, a so na wani, sai a sa a gaba, sai a ci, sai a ji yaya sirrin yake.
Eh?
Eh, wannan ai ba laifi bane, mun daɗe muna yi. Shine aka gaya maka a daɗe ana yi sai gaskiya.
Sai gaskiya, shine ma kirarin ka.
Yawwa, Shine kirarin.
To.
Ka gan shi can ma a rubuce.
Haka kuwa, ina jin mai kallo ma za mu so ya ga wannan suna, cikakken suna Alhaji Muhammadu na Bola.
Ka gani?
A daɗe ana yi Sai gaskiya.
sai gaskiya.
To Alhaji Muhammadu na Bola, gashi ka daɗe a cikin wannan harka.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma ta fawa, ta harkar tsire wadda wasu
Ai ni fan da awai ake cewa ko menene, ni ba inda babu ne a harkar nama.
A harkar nama.
Ko ina buga ne.
Komai da komai ana
Zan yi dambun nama, zan yi kilishi, sannan zan yi fawa ɗanye. Kaga ko ai ni na zama Gagarbadau, ko in ce maka jangwarzo.
Gagarbadau. Jangwarzo.
Yawwa, Alhajin Allah.
Alhamdulillah. To jangwarzo, yanzu misali a harkar nama gashi komai da komai kana tabawa.
Ina taɓa.
Ba abin da ka bari a cikinsa.
Babu, babu, babu.
To wani nasibi misali, ko in ce wani abu za a ce, tunda harkar nan ta fawa misali wasu kamar sun rena ta, ko kuma suna ga kamar wata harka ce wadda su gaskiya kamar abu ne na kayan da datti wadda ba za su iya shiga cikinta ba, shin wani alkhairi aka samu a cikin wannan harka?
So alherin da aka samu a cikin wannan harkar, ni dai makaunaci ne a gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda kika ma 'ya'yan nan na duk ba wanda ban kai su gurin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi.
Sannan duk irin lokacin nan ɗinta zan tafi, zan je in yi gaisuwa gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Babban buri na a duniya ga na je gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sako na ci riba yadda na dage ina yin wannan karamcin dan je in girmama manzon Allah.
Iyalanka sun je?
Iyalai na ba wallahi babu adadi.
ƴaƴanka sun je, Matanka sun je?
Ba adadi wallahi.
Wataƙila har da 'yan uwa ma an kai.
Wallahi ban san adadin dan uwana da na kai maka ba.
Duk a cikin wannan harka.
Duk kuma a cikin wannan harkar. Saboda kaga ni kullum ware-ware take, a buɗe take a gurina. Har yaran kasuwan ma an ɗebo su an kakkai su.
An kai su.
So saboda Allah yan uwan uba, Yan uwan uwa, kai hatta abokai ma an ɗiba an kai su, kuma sanadin wannan harkar.
Su ma sun je sun yi gaisuwa, sun yi ibada. Haka. To wannan harka, Alhaji, kamar yanzu misali 'ya'yanka ne suke wannan harka, ko kuma 'yan uwa, ko kuma dai yara ne aka ɗebo daga waje suke yi, ya abin yake?
So ai kaga dole ba zai yi a ce babu 'ya'yanka a ciki ba. An kwaso wasu 'ya'yan an zuba a ciki, suna nan suna yi.
Da kyau.
Kuma duk da haka da wasu yaran ba dai, amma ni 'yan uwa sun fi yawa a cikin kan harkar. 'Ya'yan 'yan uwana ne akan harkar da 'ya'yana kuma su ne akan harkar su suke. Ko tafiya ne ba ni da fargaba, ba ni da fargaba wani, ba na kyashi, ba na kishin cewar zan zo in tarar ba daidai ba.
fargaba. Kuma gashi an yaukaka zumunci.
An yauƙaƙa zumunci.
Su ma sun samu abin yi.
Alhamdulillah.
Haka. To Alhaji, idan ana maganan dai nama a Kano, musamman aka yi maganan na Bola, to a lokacin kamar shekara 10 ko 15 ni da na sani.
So bari in gaya ma asalin na bolan mana ma tukuna.
Haka. Yadda aka samo shi.
Yadda aka samo na bolan ma, ga makulli nan kulle. Yadda aka samo na bolan da a yi can cikin mandawar mahauta ce.
To eh.
To kyashi da kishi sai aka gallabe ni.
Tunda ana kai bako ne.
Ni bako ne, na zo in ce na fi yan gari. Saboda haka duk wanda ya tsallako daga sai ce ku tafi to gurin na bolan za ku sayan na.
A'a.
Su kuma yara suna tafi, suna tafi, suna tafi.
Saboda wajen kamar gindin bola ne?
Mu kuma Bola ce da a gurin. Kullum sai an zo an gyara an yi wani, sai ya zama ma in ma baka ce na bola ba ni ba za a gane ni ba. Sai muka mai da gurin ma sunansa ma na bolan gaba da. Sannan ba ma wa yake magana wannan jambulan ma. Titin ma babu shi bare jambulan.
Titin ma babu.
Babu shi.
Saboda haka Sai ake kwatance da kai gurin na bolan ana dariya.
Eh, ana dariya.
Gurin na bolan za ku je?
To Gashi bola ta zama binni, ta zama me zan ce ne?
Kar fa ka koma kamar Shata fa.
To ai kawai na gaya ma din waƙoƙin Shata ai na ɗaɗɗebo wasu, ai zare na nake ja bai taɓa tsinkiya ba. Kalmar da na fara gaya maka ma Dalili na a nan shine cewa tunda nake yi, tunda nake ba taɓa cewa an yi kwana 2 ko 3 ba sai lokacin da mahaifina ya rasu.
Gaskiya ne wannan. Allahu.
Shine muka yi kaman kwana 30 ma ba mu yi aikin ba.
To Alhaji Muhammadu,
Dalilin haka ma wasu suka farfado, suka samu abu.
Eh?
Allah.
Saboda kwana 3 cak da baka yi ba.
Kwana wajen kusan 20 ne ma ba mu yi Ba aikin ba gaba.
Ba a yi ba. Daga nan sai wasu suka farfado.
Sai wasu suka farfado ta rashin yin namu, wasu suka taso suka samu wani abu akan saboda ba ma yi mu. Eh mana.
Allah Sai wani ya rasa wani kan samu.
Sai wani ya rasa wani kan samu.
Lalle wannan abin alfahari ne ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Alhaji Muhammadu na Bola, ka yi suna ƙwarai da gaske, kuma ga gurinka idan aka duba sai aga kamar ba irin na zamani ne wanda kamar yadda naga kamar yanzu wasu suke yi, sun gina dogon bene, sun yi ɗakuna na cin abinci, amma duk da haka dai gashi ka karɓu ba a daina ba.
To ai ina gaya maka, ba zan iya cewa da kai wani abu akan wannan ba. Kowa zai yi ya to ya yi lokacinsa ne. Mu kuma ba ma kishi da kowa. A tsari na rayuwa a har kullum na ƙasa da ni taso in ma ya fi ni ba laifi ba ne.
Ba laifi.
Dalili na nan cewa kowaye kai ba za ka ci rabo na in ci rabonka ba. Yadda Allah ya tsara mana haka tsarin yake.
Kowa rabansa.
Wancan rabansa daban, wannan rabansa daban. Eh, kamar yanzu ne misali, kaga mu tun safe 11 muke fara aikin mu har zuwa ƙarfe 3 na dare, har zuwa kai har 4 na dare.
Har huɗu.
Har hudun kawai za ka same mu. Yana nake gode wa Allah, babu wani jami'in tsaro da ya taɓa kwasar yara na cewa wani abu.
Ana sayarwa.
Na sami shuhura a gurinsu, na sami yadda a gurinsu, suna burge ni akan irin tausasa min ma ni ma da ake yi.
Ana zargin su da wani Yadda suke aikin su.
Yadda suke aikin su, ba mu dame su ba su dame mu ba. Mun haɗa kai da su, suna mun ƙoƙari, ba abin da zan ce da su sai dai ta faman musu addu'a Allah ya raba su da aikin su lafiya.
Alhaji na Bola, yadda kai suna haka, kaman kana iya yanka saniya guda ko kuma dai rabi kake abin nan?
Na'am. Na'am. So ai Alhaji mai yi baya cewa ga abin da yake yi. Ai wannan sirri na ne tsakanina da mutane na, da kuma irin yadda ka zo kaga gurin, da kuma irin abin da kaga ana yi a gurin.
Na fahimta. To Alhaji Muhammadu, ka san mahauta tun a da can, tun asali an san su da yawan cin bashi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya lamarin yake a ɓangaren ka?
So ni a ɓangare na gaskiya Allah ya hore min duk Kano, ba cika baki ba, ba kuma kurari ba, ba kuma na isa ba, amma ba mutumin da zai ce in bashi naira 10 sa.
Au, ba a ci bashi ba.
A Allah bai sa na ci ba. Ba a bi na.
Suna fa kallon ka Alhaji, suna kuma ji.
Sosai, haka nake saurari ai. Kaga idan da mai bi ma zai iya garzayewa ya ce na ji ka Sunna TV kana cewa ba mai bin ka bashi. To wallahi ina maraba da wanda zai zo na ce yana bi na naira 10. Na rantse da girman Allah, abin alfahari na ne ni na ɗora yara na ma akan haka. Duk wanda aka taɓa kayansa aka yi mu'amala da shi, a yi yadda za a yi ƙoƙarin a biya shi kayansa. Da harka ta nake yi, da dama ta nake yi ta yanzu. Ka fahimce ni? Da dama ta nake, da lokaci na nake, a fawa ta nake yanzu. Yawwa.
Har yanzu?
Har gobe.
Shekara 40 da.
Da wane? Ai ishirinka kawai Alhaji, ai anan na gaya maka haka. Lokacin da aka kashe Murtala, muna wani ƙauye a Zari ana cewa garin Kidanda. Muna yin tsire, muna hawa kekuna, muna tuƙa, muna tafiya gurin masu aikin auduga.
Ana kai musu.
Kana yi kana tafiya za ka rinka ganin kura a gaban ka wallahi.
Kura dai?
Kura ta cin mutum.
Kura ta auto ina ce ko ta turawa da ruwa.
Cin mutum ba kura Sosai wallahi.
Eh?
Alhaji. Lokacin ina can garin muna yi da ni da wani yayana.
To ya kuka sha fama da su?
To haka aka yi ta yi gwagwarmaya har ta kai ta kawo aka kawo muka gama daga can daga kashe Murtala ban ƙara koma ta ba sai na yau cikin birni.
To wannan Alhaji yana nufin kafin ka zo Mandawari ne ko kuma bayan
A kafin zo Mandawari, kafin zo Mandawari ne, eh, kafin zo Mandawari ne aka yi wannan.
An ga kura ido da ido.
Ido da ido, ga kayan tsire na Ga kuma takarda ta a bayan keke.
Ga kayan tsire a kai. To amma Alhaji, kare idan ya ji kamshin nama Wani lokaci Allah ɗaya ke raba shi da wanda ya ɗauko kayan naman nan.
Nan. Eh, haka ne.
Ga kuma uwar kare kura.
Da kuma uwar kare Haka aka yi ta yin gwagwarmayas.
Ya kuka kare da ita? Me sirri?
In sun wuce ta haka, wani sa'in za mu saurara musu wai sun wuce. Mu kuma mu ba ta Garke guda, Alhaji.
Garken su guda.
Ai haka rayuwar take.
To Alhaji, kaga a cikin wannan al'umura kamar duka nasarori muke tattaunawa.
Na'am.
Tunda har kayi maganan zarenka kake ja kuma bai tsinke ba har yanzu. Kaga ma'ana nasarori ne tun da aka taso.
Bai tsinke ba wallahi. Nasara kan nasara.
Wai shin babu ƙalubale cikin al'umuranka gaba ɗaya kenan?
Ban gane ba ƙalubale ba, Alhaji. Ba sai da aka sha gwagwarmaya aka zo aka samu wannan turmin danyen ba.
To ka san wannan shiri, Alhaji, dama asalinsa an tanade shi ne domin matasanmu maza da mata su ji wani irin gwagwarmaya ire-iren ku da kuka cancanta muke tattaunawa da ku, muka zo gare ku domin me?
Na'am. Ai, Alhaji.
Domin kar su zata fa kawai Allah yadda suke cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, su zata shi ma Alhaji na Bola dare ɗaya Allah ya yi Alhaji na Bola. Wace wahalhalu aka sha kafin a kawo wannan matsayi?
Kalmar Bahaushe tana cewa ba tsami a banza. Dole sai ka sha gwagwarmaya kafin ka kai kan wani kadamin. Gwagwarmayar da na sha, Alhaji, a rayuwa, wallahi ni kaina ban san irin ta ba.
To gaskiya zan so
Kuma magana ta bashi da kake yi din, da an ci bashin ai.
A da can baya.
Da an ci bashin, ka haura gida na yi wallahi, saboda kan mai bashi yana ƙofar gida.
Allahu akbar. Kar ya cin maka.
Yanzu an wuce An wuce gurin, an wuce gurin.
Shekara nawa rabonka da irin wannan hali?
Ai shekara da irin wannan, ai an wuce shekara 30 ma.
An wuce shekara 30.
Wane shekara 30?
Alhaji, zan so lalle masu sauraro, musamman kamar yadda ce matasa, su ji yadda Alhaji na Bola ya kawo wannan matsayi, irin wahalhalu da ya sha a baya.
To ai Alhaji, da irin wahalhalun da na sha ina nan din ma sai in gaya ma wahalhalun da na sha a nan gurin, domin komai ruwa komai iska haka in na tashi zan bar yara na ƙarfe 1 da wani abu zan tafi Rimin Gado.
Ƙarfe 1 na dare.
Wallahi ina gwagwarmaya a kan keke nake tafiya, har ta kawo ina da babur ɗin da zan hau in tafi can. Kaga ai wannan ma ƙalubale ne, eh.
Rimin Gado. Babu matsuguni a nan da za a dan fake?
Ba matsuguni.
Sai an koma can gida.
Sai na koma can. Na je na kwana, kuma kafin na nan ita shi na dawo nan.
Asuban fari ka tafi.
Asuban fari ne towa ta. Sha Allah kiyaye, Allah kiyaye da lafiya.
To har yanzu a Rimin Gadon ake zaune ko kuma?
A'a, ina nan yan mai shinkafi.
Yan mai shinkafi.
Eh.
Nan aka yi gida.
Gate ɗina yana kallon masallacin Juma'a Sani Daura.
Yana kallon masallacin Daura.
Juma'a Sani Daura. Eh.
Allah.
Ni makwacin Sani Daura ne, layi ne ya raba ni da Sani Daura yanzu.
To yara sun san irin wannan gwagwarmaya da aka sha kafin a kawo wannan matsayi?
Sosai ma kuwa sun sani.
Ko kuma dai sun tashi ne kawai sun ga arziki a gidansu?
Wane mutum? Ai wasu sun taya sun ga arziki, wasu ko sun ɗan ɗanɗani wani wannan lokacin.
Na wannan wahala da aka sha.
Na wannan wahala, tunda yanzu zaka na ɗan da ya kai shekara 40 da
40 da, eh, kaga shi ba cikin wannan
Bai shiga cikin wannan alatin da zai an ɗan taso da shi Irin ɗan wannan wahalhalun, ko da yake dai ba zai san abin da aka yi ba, amma dai bai taso ya ga kuɗi a gidansu ba.
Da shi aka da shi aka taso dai da wahala cikin wannan wahalhalu. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba abin da za mu ce da Allah, Alhaji, sai godiya akan wannan.
To a cikin kamar misali nasarori da ka samu, in na ce kamar ka gaya ma al'umma masu kallon mu kamar guda biyu nasarorin da ka samu cikin wannan harka, da me da me za ka iya ƙirga mana?
Kamar Ai na gaya maka babban nasara ta.
Wancan guda ɗaya kenan. To mu ɗauke shi a matsayin guda ɗaya.
Guda ɗaya kenan. To, babban nasara ta, Alhaji, yaran da nake ƙoƙarin na bawa ilimi. Ba alfahari ba, duk mahutar da take Kano ba ɗan da aka gatanta aka kai shi makaranta yi ta kuɗi irin 'ya'yana, wallahi, duk Kano.
Duk Kano. To
Ba wanda ya ɗebi 'ya'yansa ya kai su karatu kamar na kaga wannan babban nasara ce.
Mun ji biyu daga nasarorin da Alhaji ya samu. Saura uku kamar yadda na ce biyar kake so, eh.
Sannan ta uku, Alhaji. Duk ɗan da zan wa aure, Alhaji, a gidansa zan masa aure.
To ba gidan haya ba.
Ba gidan haya ba.
Kuma kai za ka saya masa.
Ni kuma zan saya masa gidan, ni kuma zan yi rubutun na gama gidan, na bashi gidan kyauta, shi ma ya da iyalansa.
Kyauta ne wannan.
Kaga ai duk nasara ce, Alhaji.
To mun samu uku.
Yam. Ka ƙara gaba, zan ƙara gaba.
Ina neman biyu har yanzu.
Sannan nasara ta huɗu, tun yara na ba su yi hawa mota ba, suna hawa fulo, nake sai musu mota su hawa mota.
Eh?
Na rantse da girman Allah, Alhaji.
Tun ba ake siya musu, ba suke hawa ta gida ba.
Iya hawa ta gida, a'a, ba ta gida ba.
Tasu ce wannan.
Tasu ce, sai sun ɗora fulo a kai, wallahi sun yi ɗage za su hau motar su. Kaga duk irin ana gaya min yayana su lalace, ni kuma har yanzu ban taɓa ganin wani ɗana lalace. Ko sigari da ba ɗana da yake sha.
Babu.
Asali ko yaron kasuwa ta bai sai sha taba a guri na ba. Allah ko.
Balle kuma dan cikin.
Balle kuma dan ciki na, Alhaji. Kaga ai duk nasarori ne wannan.
To Alhaji, yanzu 'ya'yanka da suka dawo daga digiri, da suka yi digiri suka dawo.
Kuma abin alfahari, bari in gaya maka.
Aiki suka fara.
Bari in gaya maka.
Haka.
Akwai yadda na auras ta karantar da mijinta Alkur'ani.
Allah.
Zai fita ta rubuta masa allo. In ya dawo ya biya ta wanke masa.
Ko ina dai ana nan.
Sai da ya sauke Alkur'ani a hannunta.
Mijinta.
Mijinta, ka ku ai nasara ce.
Nasara ce wannan, gaskiya ne.
Eh.
Babban nasara kuwa.
A halin ni ban yi karatun ba. Gashi kuma ni na samu masu karatu.
Allah kawo ladan.
Kaga duk nasara ce.
Allah ya baka ladan.
Eh, a yara na a yanzu ba wanda ya fara aiki. Akwai guda ɗaya ta fara aiki, likita ce. Tana ɗan yin aikin ta haka kaɗan kaɗan.
Eh, su da yake ba sa zama haka.
Akwai ɗaya wanda ya yi karatu a China. A sakamakon ba a sami yadda za a sa sun ba, ko in ce ba a samu aikin ba, yana zuwa Dubai ya kawo ɗan uwansa kaya, shi kuma yana nan a Kwari. Je Dubai ya kawo.
To shi Sana'ar da yake yi kenan.
To ya za a yi, Alhaji? Ai ba mu haɗu mu cure mu haɗa ƙarfi guri ɗaya ba, sai mun buɗa.
Sai an fara.
Asali yanzu dai akwai wasu yaran na suna can a Abuja suna aikin su.
Su ma sana'a suke yi?
Su ma sana'a power dai.
Sana'ar fawa suke yi.
Sana'a power ce. Amma a gurin yanzu babu ɗana ko ɗaya, amma yadda ka san ƴaƴana na ciki na kana riƙe abubuwa kuma sun riƙe na amana.
Tunda ka ce dama 'ya'yan uwa ne.
Eh, ƴaƴan uwa ne.
To ya batun mahaifa, Alhaji?
Mahaifina ya rasu.
Allah.
Shekara 23 da rasuwar mahaifina.
Haka.
Mahaifiyata tana nan a raye.
Tana nan a raye.
Dan ranar Lahadin nan da daga Saudiya, na dawo ƙarfe 9 da kwata a gidana. A ƙarfe 4 da kwata, 5 da kwata na fita na tafi gurinta.
Na Bola.
Na'am.
Ga ka yanzu makocinka wadda kake kallon gidansa ya zama sarkin Kano.
Ya zama sarki. Na san inda zaka faɗa, ya zama Eh, abin alfahari na ne Alhaji Aminu Ado ya zama sarkin Kano. Eh, ni dole in zama daga cikin 'yan fadarsa. Ni ma ina ɗaya daga cikin na gaban sarki, don ba wanda zai ture ni ce ni ba na gaban sarki ba ne, duk nawa ne na gaban sarki.
Ai Mutane wai sai suke wani zaton cewar ko tun da sarki gashi kamar a gaban gidansa da kake sai da nama, tabbas an san akwai kyakkyawar alaka ta musamman ma cinikayya ta sayan naman daga gare ka.
Wallahi Alhaji, Ai abin ba a cewa komai.
To sai ake zargin zaton, ba zan ce zargi ba, zaton cewar za a yi maka sarkin fawa na jihar Kano baki ɗaya.
So daidai ne ba daidai ba ne, ai shi ɗan sarauta a cikin fawan ma ai daban yake.
To
Eh, ɗan sarauta a cikin fawa daban yake. Saboda haka ni ban rabu sarautar fawa ba. Saboda haka ba na buƙatar sarautar fawa. Akwai na gaba da mu, na tare da mu, suna yin sarautar fawa. Saboda haka bai kamata a ce ni sarkin Kano zai mun sarkin fawa Ba daidai ba ne.
Sarkin fawa ba.
Akwai amini na
Da yana gaba da kai kuma wata.
Akwai amini na wanda shine sarkin fawas na ɓangarensa a yanzu.
To suke yi maka ko kuma zato suke yi maka?
Ai na gaya maka, ko tawa ce a hannuna wanda yake akan ta yanzu zan ban masa a basa don zaman tasa ce, domin ya isa da ni, na isa da shi.
Alhaji, ya wa'anda suke tsokanan ka suna maka ba'a suna cewa ku tafi wajen na Bolan, ya suke yanzu matsayin su?
To yanzu matsayinsa, Alhaji, ba kuma kowa shi san yadda ya yi ba. Ta kasance kuma gurin na Bola ake zuwa a ce zan tafi gida, eh.
To sai ka Sai ya yi susa ya kuma mika.
Ya Bola sai yayi susa. Ya kuma mika, dole ne ai.
Kaga wannan ma nasara ce.
Wallahi Alhaji, wallahi wallahi sai da mutum ya zo ya ce da ni na zama gwari da yaƙi ba nasara, in yabe mishi abin da ya mun.
Eh? An yi kulle kulle.
To ai kaga in ba gurmaya mai kawo wannan? Wallahi al'azimu nake gaya maka.
Alhaji, cikin kaga mun yi maganar nasarori da muka kirgo su, mun yi maganan ƙalubale, wato kamar matsaloli da aka samu a cikin wannan harka ta Rayuwa ma gaba ɗaya, don bana ce ta fawa ba.
Ta rayuwa. Gaba Ɗaya, eh.
Ka yi maganan kamar ƙalubale ne ka tashi daga nan sai ka tafi Rimin Gado saboda baka da matsuguni. Kalubale ne ka zauna a nan ruwa yana dukan ka saboda baka da rumfa mai kyau.
Ba rumfa mai kyau sannan.
Sai mai kuma wadda al'umma za ta ji ta san cewar yes, Alhaji na Bola ya sha fama kafin ya kai wannan matsayi da
Faman da na sha a lokacin da aka yi wannan jambulan ma, ban da kuɗin da zan mallaki jambulan.
Haka, wayannan shaguna da gida da kake
Wayannan shaguna na jambulo. To yanzu kuma Allah ya sa duk na mallaka. Daga cikin shida da aka yi ina da huɗu a ciki. Ka ai kaɗan daga cikin nasarorin da nake da shi.
Kana da huɗu a Wannan nasarori.
Sai da ta zama ba za a iya cewa sayan ta sai wani da wani, kuma sannan Allah ya bani dama na saya.
Sai da ya gama tsada da yake da arha.
Amma can bayan ban da ikon da zan iya sayan ta.
Haka, haya kake yi.
Haya nake yi. Sai kuma yanzu Allah ya kawo damar da yake an mallaki rumfunan ma gaba ɗaya. Ni ma hayan ma zan iya bayarwa.
Za ka iya bayar. Yanzu kana da guda huɗu a cikin shida.
Ina da huɗu a cikin shida. Da ku ai Alhamdulillah, mu gode ma Allah da ya kawo mu irin wannan binnanta ta yanzu da kuma irin nasarorin da muka samu. Kuma irin nasarorin da gaya maka, 'ya'yana sun yi karatu. Nasarorin da gaya maka kowanne kai a taƙaice ba na jin akwai yaro na wanda yake haya na kasuwan ma.
Duk shaguna ne mallakin ka.
Gidaje na dai suke misali.
Gidajenka ne na?
Kowa a gidana yake. Ba zan iya cewa wane yana gidan haya, wane gidan haya, a'a. Allah ya hore an zaunar da su a irin wannan muhallin da Allah ya ba mu, eh.
Wasu daga cikin gidanka. To Alhaji, gashi ana ɗago mana hannu alamun cewa ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin yayi. Menene saƙon ka na ƙarshe ga al'umma?
Sakona na ƙarshe da al'umma, wannan ina mana fatan alheri.
Ka Annabi sallallahu alaihi
Shi nake shine fatan alheri a gare ni. Ubangiji wanda bai kai, Allah bai kai shi irin wannan matsayin namu ba, ne wa kowa mai wannan harkar tawa, Allah ya kai shi irin wannan matsayi, domin rabansa zai samu, ni ma rabona nake samu. Ne wa kowa da kowa fata a cikin al'umma wayanda suke taɓa wannan nama, Allah ya kai kowa irin wannan matsayi.
Alhamdulillah.
Fata na na alheri da wannan sana'a kenan. Yawwa.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Godiya nake.
Allah saka da alheri.
Allah ya saka da alheri.
Masu kallon mu da sauraron mu, yanzu kam dole mu tsaya a nan saboda dan lokacin da aka ɗeban ma shirin ya cin mana. Sai dai a madadin shi babban bakon namu na wannan mako cikin shirin na In Kaji Wane Ba Banza Ba, Alhaji Muhammadu wadda aka fi sani da Na Bola da ke Mandawari, sai su abokan aiki Ashiru Shehu Kacako, Musa Abdullahi Gama, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe don kallon wani sabon shirin da kuma wani sabon jajirtacce a cikin wannan al'umma tamu. Bisalam.